Ya fara yin maganar nan aka na jita ni dai shine Dan Bello wanda yake zaune a China. Sai aka san malamai sun fito suna zagin sa, suna ce mai fasiki, suna ce mai kaza. In za mu yi adalci, Dan Bello da ya fito cayi za a haɗa kai da malaman addini don a yi wa wannan gwamnatin campaign a 2027. Ya faɗi sunan waɗansu mutane, kuma wasu daga cikin mutanen suka fito suka ce za a yi. Me ƙarya a nan? Tambaya nake, me ƙarya don Allah? Na biyu, ya zo ya ce ana yin wani taro a Kaduna don a tallan shugaban ƙasa, babban malami 30,000, a 300,000, ƙaramin malami 200,000. Nan ma aka fito aka ce ƙarya ne, kuma gaskiya ne, ana yi. Su waɗanda suka ce ƙaryan ne sun tabbatar da ana yi, don ni ba su kalli ido na su ce ba a yi ba. Da ma an gayyace ni so ɗaya, an gayyace ni so biyu, na faɗi ra'ayina, daga nan aka daina gayyata ta. Wani ma daga nan nace na daina zuwa. Kuma ba dan ba na son da faɗi sunan waɗansu mutane ba, da sai na ce a tambayiwa ne ba a yi, a tambayiwa ne ba a yi, a tambayiwa ne ba a yi. Wallahi tallahi billahi ana yi, wallahi ana yi, wallahi ana yi. Bal ma abin da aka faɗa a gurin cewa da wane da wane suna takarar gwamna kuma a jam'iyya kaza suke yi, ba yadda za a yi su samu nasara sai an tallata wannan shugaban ƙasan, da haka wannan shugaban ƙasan shi za a tallata. An faɗa, wani malami ya fito yi bayani. Kuma wannan malaman kar ku ɗauka manyan malamanmu ne, matasa ne wallahi, yara ne daga shekarunmu zuwa ƙasa su suke yi. In kai magana su fito su zazzage ka, mai gidan zai sa su zazzage ka. Irin wannan magana da ne suka fito suka dinga zagi na. ‘Ya'yana suka ce za su rama, almajirai suka ce za su rama. Na ce a'a, na ce mu akan abin da aka san mu ba alfahari ba shine Qur'ani. Shi ko duk wanda yake karatun Qur'ani, a wajen Qur'ani yake karar da zancensa, ba a gurin zagin mutane ba. Wallahi duk mutumin da yana zagin mutane, da zaka je ka same shi ka ce tilawa izu 5, wallahi ba zai iya ba. Wallahi ba zai iya ba. Tilawa izu 5 kawai ba zai iya ba. Da haka dole ne ya koyi zagi da cin mutuncin wanda suke gaba da shi. Amma an ce da safe ka tashi kai tilawa izu 5, da daddare kafin kwanta kai izu 5, cikin dare ka tashi kai izu 5, sai ganin yaushe ka ga sauran maganar da zaka zagi wani? Kuma wannan idan sun taso sai ce hasada ake musu. A daidai lokacin da mutum ya ce kana mai hasada, kai ba ka haddace Qur'ani, shi ba bai haddace ba, to hasada me zaka masa? Tsakani da Allah. Sannan lokacin da yake cewa hasada kake masa, kai fa kana da sana'a, shi kuma dan yawon ta zubar ne. Wannan ɗin siyasa yake zuwa su bashi kuɗi, in kaga ya ci abinci ya sa riga, wannan ɗin siyasa ne suka bashi. Me hasada a ciki? Kai kana da aikin gwamnati, kana da sana'a. A daidai wannan lokacin bin 'yan siyasa yake suna cewa a taimaka a gina musu gida, kai kuma gidajenka da kake ciki da dukkan matanka gidajenka ne. Amma ya ce kana mai hasada, to me na hasada nan? To abin da zan rufe wannan gabar ta magana da shi shine, wallahi malamai su ne kaɗai gatan talakawa yanzu. In har malamai suka biye wa shugabanni, aka haɗa baki da su, aka cuci wannan al'ummar, wallahi Allah ba zai bari. Bari ga muku wani abu. Dokar Najeriya ta ginu akan wani abu da ake kira separation of power da kuma rule of law. Idan ka ce rule of law, me ma'anar rule of law? Shine nobody is above the law. Ba wani mutum da yake sama da doka. Da haka shugaban kasa dole bi doka, gwamna dole bi doka, dan majalisa dole bi doka, kowa dole bi doka. Shine an yi aiki da constitution. In an ce separation of power, shine da executive, da legislative, da judiciary, kowa a ba shi huruminsa da damarsa. Shi sa za a ga do essential element ne na federal system of government, sai an samu financial autonomy, cewa executive kuɗinsu daban, su suke da iko da shi, sannan legislative ma haka, judiciary ma haka. Saboda duk mutumin da ka yadda yake baka, to daga lokacin kuma ka zama yaransa. Ɗazu nake gaya malam, nace malam, abin da ya kamata ɗalibai da malamai su, kowa ya tabbatar yana da aiki, yana da sana'a. Kuma sannan bayan wannan sai a ƙara da ƙana'a.
Ka wadatu da abin da Allah ya baka. Nace mai ka gani ni ban da kuɗi, amma alhamdulillah gan nake Allah ya bani komai. Shi yasa ba mutumin da ya isa ni in je in roƙe shi. Duk wani abu da ka sani ina mu'amala da manyan mutane.